Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Ƙaddarar rayuwa ce, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zainab ce ta kalli Rabi'atu sannan ta ce, ke baki da hankali zaki bige niki wuce ba tare da kin bani haƙuri ba? Rabi'atu ta jiyo sannan ta ce, dan Allah ki yi haƙuri. Sai a sannan Zainab ta gane Rabi'atu ita ce yarinyar nan ta gidan su Momin Hafiz, wadda ta sha alwashin in dai tana raye sai Rabi'atu ta bar gidan su Momin Hafiz, saboda babu namijin da zai ga Rabi'atu bai kosa ba. Zainab ta ce, ba ke ce Rabi'atu ba ta gidan su Yaya Hafiz? Eh, ni ce Rabi'atu, lafiya ko na ƙara yi miki wani laifin ne? Zainab ta ce, baki yi min laifi ba. Tana faɗar hakan ta wuce ba tare da ta ƙara magana ba. Hafiz ya kalli Momi ya ce, lafiya yau ban ga Rabi'atu ba, ko dai ta je gida ne? Momi ta ce, a'a, yanzu ta fita amma yanzu za ta dawo. Momi bata gama rufe bakinta ba sai ga Rabi'atu ta shigo ɗakin cikin murya mai ɗauke da sallama. Momi ta amsa ita da Hafiz, amma Zainab ko kallonta bata yi ba. Rabi'atu ta gaida Momi da Hafiz, Hafiz kuwa kallon Rabi'atu kawai yake yi kamar wani tsohon maye. Zainab kuwa ta kudu iya kuluwa, daga ƙarshe ta kalli Rabi'atu ta ce, ke zo in aike ki. Cikin ladabi Rabi'atu ta ce to. Hafiz ya kalli Zainab ya ce, idan kina son aiki akwai masu aiki wanda wannan asibitin ya ɗauke su kuma yake biyan su, don haka ki je ki same su ki ba su, amma ba Rabi'atu ba, saboda yanzu ta dawo daga gida kuma ta yi aiki ta gaji. Cikin fushi Zainab ta ce, okay, dan ta yi aiki ba za a aike ta ba? Aikin me ta yi? Girki ne fa. Hafiz ta ce, i girki ta yi, ke tunda aka kwantar da ni kin taba kawo min abinci? Tambayar ki nake yi, baki taba kawo min ba, amma Rabi'atu kullum sai ta kawo min, har a baki take bani ta bani ruwa. Ke fa kin taba aikata hakan? Cikin fushi Zainab ta kalli Momi ta ga bata yi wa Hafiz magana ba, sai kuwa ta ce, yanzu Hafiz duk akan wannan matsiyaciyar yarinyar kake ci min fuska? Zainab, Zainab! Cikin fushi Hafiz ya kira sunan Zainab har sau uku, sannan ya ce, fita daga ɗakin nan. Cikin fushi Zainab ta fito tana tafiya kamar za ta faɗi ƙasa don tuno da wulakancin da Hafiz ya yi mata, kuma momin shi tana kallon shi amma bata yi mai magana ba. Momi ta ce, haba Hafiz, me yasa zaka yi wa 'yar uwarka haka? Ka san kowa da irin rayuwar shi, kuma nan gaba Zainab matarka za ta zama, kaga ko dole ne ka yi haƙurin zama da ita. Kuma a rayuwa ana son mutum ya zama mai haƙuri a rayuwar shi, saboda mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha roman shi. Hafiz ya ce, Momi ki yi haƙuri, ni ma ban san me yasa na yi haka ba, saboda abin da Zainab ta yi min yayi matuƙar ɓata min rai. Tunda aka kwantar da ni Zainab ba ta taɓa kulawa da ni ba, kuma wai sunan ni zan aure ta. Momi tun yanzu tana yi min haka, ina ga kuma an ce mun yi aure, jama'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake iya gane ta. Kuma Momi ki duba ki ga yadda ta zagi Rabi'atu, babu ko kunyar ki, ballantana ma har ta ji kunyar yarinyar. Hafiz ya faɗi hakan cikin fushi. Momi ta ce, babu komai Hafiz, na yi haƙuri kuma ka ci gaba da nasar da ita. Insha Allah za ta gane rayuwa, duk da a yanzu ma na gane cewa wani abu ne ya saka ta hakan, ba wai halinta ba ne. Kwanan Hafiz 13 aka sallame shi saboda jikin shi ya yi sauƙi sosai. Kuma yanzu an kai lefen auren shi gidan su Zainab, inda aka saka ranar auren su kwana 10 daidai. Hafiz ko har zazzaɓi ya, saboda a yanzu babu wacce mace da yake so kuma yake ƙauna irin Rabi'atu. Kuma yana ganin matakar bai aure ta ba komai zai iya faruwa. Rabi'atu, Rabi'atu, Momi ce take kiran Rabi'atu da ƙarfin gaske saboda tana sauri za ta fita aiki. Da sauri na fito ina zuwa na ce, Momi gani. Momi ta ce, Rabi'atu dan Allah kafin in dawo ki shirya za ki raka ni kasuwa, zan siya wani abu ne. Oke Momi, bari in karasa girki sai in shirya matafi. Momi ta ce, oke to ni sai na dawo. Kwalliya na yi sosai tare da taimakon su Zainab, dan ni har yanzu ban iya kwalliyar sosai ba. Dan yaya ba ta bari na in yi kwalliya, wai a haka ma ina ɗaukar hankali, ina kuma ga nayi wanka nayi kwalliya. Shi yasa ma wata rana ma ba ta bari na in yi wanka saboda kada in janyo mata abin magana. Ana cikin yi min kwalliya Momi ta shigo ta ce, kai ƴata, kin ga ko yadda kika yi kyau kamar wata sarauniyar masu kyau. Irin wannan kwalliya haka kamar za a ce gasar kyau. Cike da kunya Momi na rufe ido ina nuna saboda kunyar Momi nake ji sosai. Zainab ta ce, kai ai gaskiya Momi ya yi Suraj ya samu mata irin wannan kyau haka. Ta faɗi hakan cikin dariya da zolaya. Sauran hadari Rabi'a ta ce saboda duk duniya babu abin da ta tsana irin Suraj, dan gaba ɗaya ba ta son ko jin zancensa sam sam. Muna fitowa daga gidan muka hau mota kenan sai ga Suraj da Yaya Hafiz suna murmushi, alamun suna cikin farin ciki. Da sauri na karasa kusa da Yaya Hafiz na ce, ina wuni? Ko kallon inda Suraj ban yi ba, ballantana in san Allah ya yi halittarsa a wajen. Wani irin jiri ne ya fara ɗaukar Rabi'atu a wajen saboda irin furcin da Momi take faɗa wai ta auri ɗanta Suraj.
Duk duniya babu wani halitta da Rabi'atu ta tsana irin Siraj, dan halayyarsa ba masu kyau ba. Rabi'atu, kin yi shiru baki ce komai ba. A ga me da maganar da nake gaya miki? Idan har Siraj bai yi miki ba, ki gaya min dan Allah, dan ba zan yi miki auren dole ba. A'a momi, kaina ne yake yi min ciwo, kuma daman yana yi min haka wani lokaci, dan tunda muka dawo daga asibiti nake fama da shi. Oh, Allah ya sauke, Allah ya baki lafiya. Rabi'atu ta ce amin momi, mu tafi gida zan sha magani na so saboda jiri nake ji. Hafiz, momi, wata magana nake son mu yi da ke. Ok Hafiz, ina jin ka. Momi, magana ce akan Rabi'atu. Wallahi momi, tunda Rabi'atu ta zo gidan nan nake son ta, amma na rasa. Yi min shiru mutumin banza. Kana neman auren yar yar uwata, sannan kuma kana neman Rabi'atu. Da yake baka da mutunci ka zo ka ce kana son Rabi'atu. To Rabi'atu matar Siraj ce, don haka ka cire wannan tunanin a ranka. Dan na riga na yi wa Rabi'atu miji, don haka ka fita ka bani waje. Tun kafin raina ya ɓaci, don haka ka fita na ce. Babu yadda Hafiz zai iya da mahaifiyar shi, dole ya bar ɗakin mahaifiyarsa. Gefe na zuciyarsa kuma yana mishi wani irin zugi tare da raɗaɗi. Ranar kuwa yadda ya ga rana haka ya ga dare, saboda yadda yake yi wa Rabi'atu wani irin so mai wuyar fassaruwa. Gashi sauran sati ɗaya bikinsa da Zainab. Har ga Allah ba zai ce baya son Zainab ba, yana son ta, kuma son Zainab daban yake a cikin zuciyar shi. Kawai dai son Rabi'atu ne ya zo mishi da wasu al'amura da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Gani yake yi kamar idan bai auri Rabi'atu ba komai zai iya faruwa da shi. Rabi'atu da ƙyar ta samu ta kwanta saboda yadda kanta yake yi mata wani irin ciwo wanda tunda take a rayuwarta ba ta taɓa tsintar kanta a ciki ba. Wai ta auri Siraj, saboda me za ta auri mutumin da bai san haƙƙin ɗan adam ba, wanda kwata-kwata kansa kawai ya sani, ga shan giya ga neman mata, duk shi ɗaya? Gaskiya ba za ta iya auren mutum irin Siraj ba. Sai dai mutum ɗaya take tunanin ita Momi, saboda ta san babu yadda za a yi ta so ta alhalin kuma ta ki auren ɗanta gudan jininta. Ire-iren wannan tunanin ta rinka yi har barcin wahala ya awon gaba da ita. Bayan kwana 3, shirye-shiryen bikin Hafiz da Zainab ake yi. Kowane dangi sun dage wajen kusan killace komai tare da yin komai bisa tsari don tabbatar da bikin 'ya'yan gata Hafiz da Zainab. An kai lefe da komai da ake buƙata na hidimar biki an yi shi, amma fa ta ɓangaren ango babu abin shirin da yake yi don burge amaryarsa Zainab. Ta ɓangaren Zainab kuwa shiri take yi sosai don burge sahibinta kuma masoyinta Hafiz. Sai dai ta lura tun da aka fara maganar bikinsa Hafiz ya canza mata. Ko me hakan yake nufi? Oho. Suraj, Momi, me yasa ba za a yi bikina da na dan uwana ba? Saboda gaskiya na matsa in yi aure, kuma dan Allah Momi ki taya ni ba wa Rabi'a ta haƙuri. Dan har yanzu bata yafe min abin da na yi mata ba. Please mom, ki ƙara ba ta haƙuri. Suraj, kada ka damu, in dai Rabi'a ta ce zan san yadda zan shawo kanta insha Allah. Ko maganar a haɗa bikinka da na yayanka ba zai yiwu ba, saboda ina son shawo kan Rabi'a ta kafin komai. Dan haka kai ma ya kamata ka nemi yardarta da amincewarta. Babu komai Momi, insha Allah zan yi yadda kike so, saboda ina matukar son Rabi'atu. Nan tunda nake ban taba haɗuwa da macen da nake so ba sai Rabi'atu. Akan ta ne komai nawa ya tsaya a rayuwata, kuma saboda ita ne na daina duk wani sabon Allah da nake yi. Na sani Suraj, saboda haka ne ma yasa na dage akan sai ka auri Rabi'atu, saboda ina son hankalinku duka ya kwanta. Don haka ina fatan Rabi'atu ta yarda ta so ka kuma ta yarda ta aure ka. Amin Momi, don gaskiya idan ban auri Rabi'atu ba komai zai iya faru. Bayan biki, zaman Hafiz da Zainab san babu daɗi ko kaɗan, don ko kallon inda Zainab take Hafiz baya yi, ta zama mai tamkar wata mujiya. Zainab kuwa ta rame ta kanjame abin tausayi, a kullum tunanin ta baya wuce na yadda Hafiz ya daina santa ya bata daga harkarta. A iya sanin ta babu abin da ta yi wa Hafiz da ta cancanci wulakanci irin wannan. Ba dama so yana zama ki, tunda take bata taba tunanin Hafiz zai canza mata haka ba, sai gashi yanzu yana wulaƙanta ta kamar wata bora. Masu gyaran jiki Momi ta samu wanda suka amsa sunansu don gyara yarta kuma surukarta Rabi'atu. Aka ware masa ɗaki guda don fara gyaran jikin Rabi'atu kuwa. Kallon Momi kawai take tana jinjina irin sanda take yi wa ɗanta Siraj. Ita ko kunya ma ba ta ji, har wasu magunguna Momi ta saka ake bata don Rabi'atu ta sha gyara har ta gaji. Duk wanda ya san Rabi'atu a da to yanzu ko ba zai gane ta ba saboda wani fitanannen kamshi da wani sirrin kyau duk ita kaɗai. Hatta su Fatima ba sa ganin ta don Hajiya ta hana kowa ya ganta har sai an gama gyaran jikin amarya, don a faɗarta so take yi a kasa gane Rabi'atu don tsabagen kyawun da za ta yi. Siraj kuwa da ya damu da son ganin amaryarsa don ya ƙagu a kai ta gidansa, ya nuna mata tsaguran son da yake yi wa Rabi'atu, don tun da yake bai taɓa jin abin da yake ji ba sai akan Rabi'atu. Ko magana Rabi'atu ta yi sai ya ji gangar jikinsa ta motsa, Tare da wani irin bugawar zuciyarsa, yayin da dukkanin wata tsoka ta jikinsa ya rasa irin son da yake yi wa Rabi'atu, ga wani irin feelings da yake ji a game da Rabi'atu wanda bai taɓa jin irinsa ba sai akan Rabi'atu, masoyiyarsa, abin ƙaunarsa. Sai dai fa a ɓangaren Rabi'atu ko oho, dan bata san ma yana yi ba. Ba dan duk sanda ya kusanto ta to fa ƙara tsanarsa Rabi'atu take. Ƙiyayyar da take yi wa Suraj ta daban ce a zuciyarta. Lallai ya san Allah ne ya ba sa Rabi'atu ba wani ba, don Rabi'atu alkhairi ce a rayuwarsa. Da wannan tunanin yayi bacci tare da mafarkin wai gashi da Rabi'atu sun yi aure har sun haifi 'ya'ya 12. Wai ni ko Umma Mahir na ce su Suraj har an fara mafarkin 'ya'ya haka tun kafin uwar gayyar bata amsa cewa tana son sa ba. To bari mu gani ko Suraj zai yi nasara. Ko su Fatima ba su gane Rabi'atu ba, abin da ya daure wa Rabi'atu kai har sai da ta duba madubi ta ga wani irin sirrin kyau da ta yi na abin mamaki. Sai dai ko kusa bata ji daɗin kyawun da ta yi ba, don ta san ba masoyinta za ta yi wa wannan kwalliyar ba. A take a wajen wani kuka mai ban tausayi ya kubce wa Rabi'atu na tuno da mahaifiyarta da 'yar uwarta Anta Hadiza. Ai wani sabon kuka ne ya ƙara kubcewa Rabi'atu. Da sauri Fatima ta shigo ɗakin tana tambayar Rabi'atu abin da ya same ta, amma Rabi'atu bata amsa mata ba. Tambayar duniya ta ki amsawa. Har Fatima ta gaji ta zuba wa sarautar Allah ido. Daga baya ta dinga yi wa Rabi'atu nasiha har ta yi shiru. Wallahi Hafiz, ya zama dole ka faɗa min abin da yake damun ka da kake yi min wannan izayar. Na san cewa kana so na, ba dole aka yi maka ba. Zancen da Zainab take yi ne ya tsaya mata a makoshinta sakamakon hoton Rabi'atu da ta gani Hafiz yana kallo. Wani ihu ta saki tana cewa, na shiga uku na. Yanzu daman Hafiz wannan yarinyar kake so shine kake yi min wulakanci? To baka isa ba ka ce za ka haɗa ni da wannan 'yar iskar yarinyar ba. Ƙila ma yarinyar farkar ka ce. Wani mari Hafiz ya wanka wa Zainab tare da nuna ta da babban ɗan yatsansa, ma'ana manuniyarsa. Ya ce, kin san ba na son hayaniya a rayuwata. So wallahi idan kina son ki zauna lafiya da ni, kada ki kuma zagin Rabi'atu baiwar Allah. Yayi Hafiz, yanzu ni kamar akan wannan yarinyar? To wallahi tallahi kayi a bakin aurenka, dan ba zan zauna da kai ba kana zalunta ta. Tana kaiwa nan ta tafi da gudun gaske tana kuka mai ban tausayi. Hafiz sai tsaki ya shiga haɗa kayansa da man zafi. Daman zai yi tafiya zuwa ƙasar Australia. Nan da nan ya gama shirin sai ya fita daga gidan. A lokacin ne ya lura da Zainab bata gidan, ta fita. Momi ce ta kirawo Rabi'atu ɗakinta. A lokacin ne Rabi'atu ta lura da gidan ya cika da baƙi sosai. Ƙawayen Hajiya Madina ma sun cika falonta sosai, suna ta yarbancinsu hankalinsu kwance, kuma hakan yana da nasaba da bakinta da Suraj. Nan da nan wata 'yar ƙaramar ƙwalla ta fara ta faɗo mata, ta yi ƙoƙarin sharewa. Sannan na shiga ɗakin Momi, wanda shi ma ya cika da ƙawayen Momi. Ina shiga na gaishe su ɗaya bayan ɗaya. Momi na yi musu bayani na, wai ni ce matar shalelan ɗanta Suraj. Nan fa suka shiga yi mana fatan alkhairi tare da yaba kayan da Allah ya bani, tare da yi wa Suraj murnar samun mace kamar ni. Momi ta kira wani ƙurar ɗakin ta bayan na zauna ne take faɗa min kwana 2 kenan da ɗaura aure na da Suraj, kuma an riga da an yi mana biza zuwa ƙasar England don fita honeymoon. Ban san sanda na ɗauke wuta wata wuta ba lokaci ɗaya, ashe su ma na yi. Kuka nake yi kamar raina zai fita. Bayan na farfaɗo daga suman da na yi, ina kan gadon, Momi ta kalle ni cike da tausayi na fal a cikin zuciyarta. Tabbas ta san Rabi'atu yarinya ce mai hankali da natsuwa, san bata dace da ɗanta Suraj ba. Sai dai a yanzu Suraj ya shirya a sakamakon Rabi'atu da kuma taimakon Allah. Kuma Suraj yana son Rabi'atu da ba zai taɓa cutar da ita ba. Zainab ce ta shigo gidan su Hafiz ba ta ko ganin gaban ta, tsabagen firgici da tashin hankali. Mutane ta rinka wucewa, kowa yana kallon ta yana mamakin abin da ya sa Zainab shigowa gidan cikin tashin hankali. Tana shiga ɗakin Momi ta hango Rabi'atu tana tsakiyar gadon Momi da rigar bacci a jikinta. Fatar nan ta sha gyara, hannuwanta da kafafuwanta sun sha jan lalle mai da baki mai ɗaukar hankali. Wata iriyar raruma Zainab ta yi wa Rabi'atu tare da danƙo gashin Rabi'atu da ya sha gyara tare da kitso masu kyau matuƙa. Ƙara Rabi'atu ta saki tana kiran sunan Momi tare da kiran sunan Allah. Wallahi Rabi'atu, tunda kika shiga gona ta kika raba ni da mijina saboda ga ki maiya, wallahi yau ko ni ko ke. A sukwanan Momi ta fito daga ban ɗaki jiyo ihun Rabi'atu. Hango Zainab ta yi akan Rabi'atu tana dukanta kamar Allah ya aiko ta. Da saurin gaske Momi ta fincike Zainab daga kan Rabi'atu tana huci kamar zakanya ta ce, ke Zainab, baki da hankali ne da zaki shigo wa mutane gida ko sallama babu?
Sannan ki samu 'yar mutane ki hau duka kamar an ijiye miki jaka ki dinga dukanta. Momi, wannan yarinyar soyayya take yi da Hafiz a ɓoye. Momi, tun da muka yi aure da Hafiz take wulaƙanta ni. Kuma duk akan wannan tsinanniyar yarinyar. Shut up, Momi ta faɗa tana huci, sannan ta ce, Zainab, babu abin da ban sani ba tsakanin Hafiz da Rabi'atu na soyayyar da suke yi. Amma saboda hangen nesa na hana Hafiz na ba wasu Raj, duk dan a zauna lafiya. Don haka ki koma ki zauna da mijinki lafiya, don Rabi'atu an ɗaura mata aure da Suraj. Don haka yanzu Rabi'atu ta zama matar wani. Momi tana faɗin haka ta ja hannun Rabi'atu suka fita, yayin da ta ɗora kafaɗar ta a kafaɗar Momi kan tana mata wani irin ciwon da ita kaɗai ta san abin da yake damunta. Kunya da nadama ne suka zo wa Zainab a lokaci ɗaya, sai dai har yanzu tana jin tsanar Rabi'atu har cikin zuciyarta saboda yadda Hafiz ya mata akan Rabi'atu. Ta rantse ya taɓo cikin sanyin jiki ta bar gidan ta koma gidanta ta zauna ita kaɗai tana tunanin mijinta abin son ta Hafiz. Khalil, tun da aka fara harkar bikin nan Momi ta hana ni ganin Rabi'atu, wai sai ranar da aka kawo min ita. Ni kuma yanzu na gaji wallahi, dan a matsa nake da matata. Dariya Khalil yayi ya kalli abokinsa Suraj wanda suka haɗa a wajen aiki, kuma a yanzu shine assistant Suraj, ma'ana shine mataimakinsa. Yaro ne dan mutunci da mutuntawa. Abokin baban su Suraj ne, tare suka taso tun suna ƙananu. Don haka har yanzu tare suke kasuwanci. Don haka 'ya'yansu ma suke zumunci, ko a lokacin da Suraj yana shashancin sa shine ke saka a sa akan hanya har Allah ya shirye sa. Kwalliya aka ɗanɗara min ta gani ta faɗa mai kyau. Momi ta kamo hannuna muka fito falonta. Dadi na gani da iyalansa duka, mahaifina na hango shi da kanwarsa Baba Hadiza da mijin Anta Hadiza, sai Hajiya Madina da 'ya'yanta mata uku suna kusa da Momi. A can gefe guda na hango ango Suraj kansa a ƙasa kamar wani mutumin kirki. Zama na yi kaina yana ƙasa, na rufe fuskata da mayafin da Momi ta rufa min, sai wani kamshi yake yi mai sanyi da kuma daɗi. Sallama Daɗi ya fara yi a tsakanin iyalansa kafin ya fara yi mana nasiha mai ratsa jikin mai sauraro. Har ya gama nasihar kaina yana ƙasa ina jin nasihar har cikin jikina. Suraj kuwa sai faman satar kallo na yake yi. Ya yi kyau jikin shadda yar ubansu. Kallo ɗaya na yi mishi ne saurin sadda kaina ƙasa gudun kada ya gano ina kallonsa. Amma ina har na daina kallonsa bai daina kallo na ba. Har zuwa lokacin da babana ya fara yi min nasiha mai ratsa jiki. Take na tuno da mahaifiyata, Allah sai ki mahaifiyata tare da Anta Hadiza. Wani kuka ne mai tsima zuciyar mai sauraro ya kama ni sosai, na fara kukan. Momi ta rungume ni tana kuka, ita ma tana bani haƙuri. Suraj kuwa har cikin zuciyarsa ya ji kuka na, shi ma su hawaye suka fara zubo mai. Addu'a yake a cikin zuciyarsa Allah ya bashi ikon riƙe matarsa Rabi'a ta cikin aminci da kulawa. Na yi kuka sosai kamar raina zai fita. Mami ta umarce ni da na yi ban kwana da mahaifina da mutanen gida, haka kuwa aka yi. Na dinga bin su ɗaya bayan ɗaya muna sallama. Runguma juna muka yi ni da Fatima muna kuka, mun saba da su sosai. Da ƙyar aka ɓamɓare ni daga jikin Fatima muna kuka. Da sauri Suraj ya riƙo ni yana rarrashi na, ko kunya baya ji, ni ko kunya kamar za ta kashe ni. A haka mutanen gidan suka rako ni har wajen da aka aje mota. Suraj ya buɗe min gaba, na shiga kamar zan tsala ihu saboda a yau ne na auri Suraj, mutumin da na tsana fiye da kowa a rayuwata. To wannan kenan. Buɗe min marfin motar Suraj ya yi, sannan shi ma ya shiga. Su Momi suna ɗago min hannu, kuka nake yi sosai ganin na rabu da Momi da mutanen gidan, musamman ma Fatima. Har muka yi nisa babu wanda ya ce kala, sai kuka nake yi. Har cikin zuciyar Suraj yake jin kukan Rabi'atu, sai dai ya rasa ta yadda zai yi ya lallashe ta. Sai paper ya miƙo min wai na goge hawaye na, ko kallon inda yake ban yi ba, na ci gaba da kuka na. Muna zuwa airport na fara jin tsoro sosai. Suraj ko ya riko ni kamar zai kai ni cikin sa. Mutane ko sai kallon mu suke yi, kowa yana ganin matuƙar dacewar mu. Dan akwai wadda na ji ita da ‘yar uwarta suna zancen da cewar dacewar da muka yi ni da Suraj. Muna zuwa jirgin mu ya tashi, har zuwa lokacin kuma tsoro nake yi saboda ban taba shiga jirgi ba. Ba dan na so ba na yadda Suraj ya rungume ni, shi ko wani shock ya ji tun daga ɗan yatsansa har kwakwalwarsa. Sai da ya ji bai san ita ma Rabi'atu sai da ta ji wannan shock ɗin ba. Ko da muka isa nan na fara nuna ƙauyen taka ta don garin yayi ga wata ni'ima ta daban, sai dai garin akwai sanyi sosai. Na dunkule tare da shigewa jikin Suraj, kallo na yake yi sosai yadda nake shiga jikin shi, kuma yana ƙara jin wani abu a game da Rabi'atu. Ko da na fuskanci hakan da sauri na sake sa, ina mai jin kunyar kaina da yi wa kaina Allah ya isa na. Gida ne mai kyau da tsari, flat ne babu bene. Muna shiga na zube a kujerar da ke falon mai kyau da ita. Ban ankara ba na ji shi kusa da ni sosai yana cewa, Yana da kyau ki samu ki yi wanka sannan ki ci abinci saboda tafiyar da muka yi. Kallon banza na bi shi da shi sannan na tashi na shiga wani ɗaki da ban san ko na wane ne ba. Na yi shigewa ta na rufe ta sosai ina mai da numfashi. Kallon ɗakin da na shiga Suraj ya yi sannan ya shiga ɗakin, sai na tunanin Rabi'a ta bar ƙaunarsa. Insha Allah a hankali za ta saba da shi dan ba zai iya zama a haka ba. Amma ya rasa yadda zai yi da matarsa Rabi'a ta dan ta saba da shi. Kallon ɗakin na shiga yi saboda tsaruwarsa, can na fara buɗe ban ɗaki ina duba, ai da gudun gaske na fito saboda tsoro da firgici. Gaba ɗaya ban ɗakin ruwa ne tab. Tsoro fa ya kama ni, ai ban san sanda na fito falo ba. Ina ihu ina riƙe da kaina da yake wani irin tsara min kamar zai fashe. A lokacin Suraj ya fito daga ban ɗaki yana tsana jikinsa, ya jiyo ihun Rabi'atu, daga shi sai tawul ya fito da gudun gaske. Rabi'atu kuwa tana ganin sa ta faɗa jikinsa tana kuka sosai. Bata san jikin Suraj ta shiga ba sai jin ta yi a cikin kirjinsa. Da sauri ta fara kici-kici niyyar kwacewa. Me ya faru, me aka yi miki? Ya faɗi hakan cikin tsantsar nuna kulawa. Ruwa ne a duka ɗakin, wallahi ba zan koma ba, ba zan zauna a wannan ɗakin ba. Har lokacin tana cikin jikin Suraj wani abu yake ji a game da Rabi'atu, dan har ya fara neman hankalinsa ya rasa. Da saurin gaske ya ɗauki Rabi'atu kamar 'yar tsana, sai ga ta a ɗakin Suraj har kan gadonsa. A hankali ya fara hawa kan gadon, ai da sauri Rabi'atu ta rufe idonta a sakamakon tawul ɗin Suraj da ya faɗi ƙasa. So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.